'Yar baffana ba ta mai da saƙo wa saurayinta ba na tsawon sati 2. Ta gaya min cewa dole ne wannan mazan nan ku ringa bari suna missing ɗinku, wato ku ringa ba su space suna missing ɗinku. And now he is getting married this Saturday. You understand? Wato ta ba ta shawara cewa ta ringa ba maza, ta ringa ba su space saboda su ringa missing ɗinta. You understand? Ta ba ta gurguwan shawara. Yanzu kuma ta ba wa saurayinta sati 2, yanzu zai yi aure ranar Saturday. My cousin did not reply her man for 2 weeks. And she told me that you got to give this man time to miss you, and now he is getting married this Saturday. ‘Yar uwana dai, ‘yar baffana ba ta replying message na saurayinta ba na sati 2. You understand? Ta gaya min cewa wannan mazan ya kamata ku ringa ba su space. And now saurayina zai yi aure wannan Saturday. Kun ga yadda gurguwan shawara yake? You understand? Bari in gaya muku wani abu. Duk lokacin da kake da budurwa ko kake da mata, kaga cewa tana da yawan ƙawaye, wallahi you have to be worried. Yawan ƙawaye a gun mace ba alheri ba ne. Ba abin idan mata suka taru suka kai su uku, ba abin da suke shine tattaunawa. Wannan za ta kawo abin da saurayinta yake mata, wannan za ta yi faɗi ƙarya ta ce saurayinta yana mata kaza, yana mata kaza, ko da baya mata, tana so ta sa wannan ita ma ta ringa ba da pressure wa saurayinta shi ma ya mata wannan abun. In bai mata wannan abun ba, za a samu matsala. To haka mata suke raba zumunta, haka mata suke raba saurayi da budurwa, haka mata suke raba mata da miji. You understand? Ta ƙarya, saboda su mata abokanan gabansu mata ne 'yan uwansu. Za su ringa nuna musu cewa kamar suna son su, suna ba su gurguwan shawara. Daga ƙarshe sai ta zo ta gane cewa lalle wannan ta bani gurguwan shawara. Kun ga dai wannan fa 'yar baffanta ne ta ba ta wannan gurguwan shawara, ta ba wa saurayinta, you understand, space na sati 2. Saboda ita ma ta ba da space wa saurayinta sati 2. To ita ma ta ce ita ma ya kamata ta yi haka. Ta yi haka, yanzu saurayinta zai aure wani that is ranar Asabar zai aure. So wannan ya zama izina wa sauran mata. Wallahi ko da a ce ƙanuwanki ne, saboda su mata suna da emotions. You understand? Mata suna kishi 'yan uwansu, suna kishin ƙannensu ko addinansu. Kai, mama ma tana kishin 'yarta, balantana wani ƙawa. So idan yarinyanka tana da yawan ƙawaye, ka ringa samu, kuna yawan samun problems da yarinyanka, kuna yawan samun damuwa, tana yawan ƙirƙiro maka ka siya mata kaza, ka yi mata kaza, ko tana maka barazanan cewa idan ba ka yi mata kaza ba za ta rabu da kai. You understand? In ba ka yi mata kaza ba za ta rabu da kai. To wallahi yawanci ƙawayenta ne suke ba ta pressure, ta sa ka cikin matsala saboda suna so ku rabu sai su muku dariya. Saboda me? Especially a cikin ƙawa, wannan ƙawan ta samu miji wanda za ta aura, su ba su samu ba. Wallahi sai duk yanda za su yi su ga cewa sun lalata wannan relationship ɗin, wallahi za su lalata. Za su ringa ba ta gurguwan shawara ko haka kawai a cikin ɗaya ta tsana. Especially ma tana jin maganansu. In tana jin maganansu fiye da yadda take jin magananka, to wallahi ka shiga uku. Duk lokacin da kuka samu problem sai ka je ka same su, su ne za su yi solving ɗinka ko kuma sai ka bi ta ƙafansu. In ba haka ba za su ruin ɗin relationship ɗinka, za su lalata relationship ɗinka. So duk lokacin da kake relationship ka zama da cewa tsakaninka da ƙawaye ka fi su power a gun yarinyanka. Ka tabbatar cewa yarinyanka ta fi jin magananka fiye da ƙawayenta. You understand? Duk abin da ka gaya mata, wato za ta bi magananka ne ba maganan ƙawayenta ba. Ka bi yarinyan da a kanka za ta iya rabuwa da ƙawayenta. You understand? Wallahi za ka ji daɗi. Duk yarinyar da za ka gaya mata cewa ta rabu da ƙawayenta a kanka kuma ta rabu da su, wallahi hankalinka zai kwanta. Ta yi choosing ɗin relationship ɗinta, ta yi choosing ɗin aurenta fiye da ƙawayenta. To irin wannan mace za ka ji daɗinta. Amma duk macen da ta yi choosing, ta zaɓi ƙawayenta sun fi soyayyanta, ƙawayenta sun fi farin cikinta, ƙawayenta sun fi zamanta na aure da mijinta. You understand? Wato ta fi jin shawaran ƙawayenta fiye da kai, to ka shiga matsala. Wallahi sai dai ku rabu. In ba haka ba za ku ringa samun matsala. Kuma the only way shine ka yi fixing ɗin wannan matsalar tun yanzu. In ba haka ba, wallahi ba za ka ji daɗin macen da take bin shawaran ƙawayenta fiye da kai da kake tare da ita ko kuma kai da kake soyayya da ita ba. You understand? So ƙawaye ba alheri ba ne. Wallahi yawancinsu ba alheri ba ne. Especially idan sun yi yawa. Wallahi su ne suke rusa relationship. Yawanci gurguwan shawara, kaga an ɗora mace a gurguwan shawara, to daga ƙawaye ne.
Saboda ƙawaye, especially wanda suka jima suna nema ba su sami miji ba. Ita za su ringa nuna mata suna tare da ita, kar ki wa namiji kaza, kar ki wa. Bari in gaya muku scenario da yawa, wallahi a cikin kashi 100, 60% na relationship ƙawaye ne suke lalata relationship. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.